Gwamnatin ƙasar Nijar ta sanar da ranar da za a fara sayar da shinkafar nan wadda aka fi sani da Riz de Niger a cikin farashi mai sauƙi. Za a fara sayar da wannan shinkafa a gobe ranar 28 ga wannan wata da muke ciki zuwa 6 ga wata mai kamawa. Wannan tsarin dai gwamnatin CNSP ta fitar da shi ne domin al'ummar ƙasar Nijar su wadatu da abincin da aka noma a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, kuma su same shi a cikin farashin da bai fi ƙarfin kowa ba. Farashi ne wanda aka sama wannan ingantaccen shinkafa wadda kamfanin Onaha ya inganta ya sarrafa a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. A wannan karan dai gwamnatin CNSP tana so al'ummar ƙasar Nijar su yi azumi a wadace, don haka ne aka fitar da wannan tsari. Za a fara sayar da shinkafa ne a babban birnin Niamey. Zuwa gaba mun san kuma za a ci gaba da sayar da ita a cikin sauran jihohinmu na jamhuriyar Nijar. Don haka sai ku saurari ƙarin bayani a cikin wani faifan bidiyo wanda aka fitar a ranar jiya a gidan talabijin na ORTN na jamhuriyar Nijar domin cikakken bayanin kan yadda za a sayar da wannan shinkafa. A sha saurari lafiya.
Wannan tsarin na sai da shinkafa 'yan Nijar a cikin farashi mai rahusa za a gudanar da shi ne daga ranar 28 ga wannan watan na Janairu zuwa ranar 6 ga watan Fabrairu mai kamawa a zauren Palais du 29 Juillet da ke nan birnin Yamai. Hukumomin koli na ƙasa ne suka fito da wannan fusa'ar ta hanyar ma'aikatar kula da ayyukan noman gandari ONAHA tare da haɗin gwiwar gidauniyar ceton ƙasa Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie. Babban gurin da aka sa gaba shine ba jama'a talakawa damar samun shinkafa mai kyau kuma a cikin sauƙi da kuma taimaka ma manoman su kansu. Malam Sabi Ibrahim na daga cikin mayyan daraktocin ma'aikatar ta ONAHA, ya kuma yi ma manema labarai ƙarin bayani, yana mai cewa.
Shugaban ƙasa da firaminista su ne suka ga ya dace su shawo kan matsalai al'umma bisa kan abinci. Shine suka ce to tunda mun yi noma na kanmu, ya kamata a sayi cimakan nan na farko don a ba manoman damai su samu kuɗi kuma su ci gaba da noma, saboda yanzu ba da daɗewa ba akwai noma na gaba ya zo. Kenan in aka sayi wannan shinkafa ta su, ya ba su damar su sayi kayan aiki kuma su shimfiɗa aiki na gaba. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu shine a taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi na su samu abinci na gari kuma da sauƙi, shine da farashi mai sauƙi. Shine dalilin wannan aiki da kuka ga an shimfiɗa nan wani. Shi wanga tsari, kamar yadda na ce, bancin aka hidda ma'aikatan gwamnati, kenan ce ONAHA da duk waɗanda ya kamata su kama. Na farko dai manoma ne. Manoma ne saboda su ne za su noma gare su kuma aka sayi, kuma su ne aka taimaka ma. Na biyu kenan wannan ƙungiyar tasu haɗin gwiwa su wadda ban ambace ta ba, wadda aka ce ma FUCOPRI, za ya ba ta damai ta hiddo kanta, saboda su ne ma gaban wanga a wannan sayan da aka yi da niƙan da aka yi duka. FUCOPRI ita ce ta shiga gaba ta gwada mu ƙungiyoyi na manoma wa'anda suke da shinkafa a tare aka saye gare su, kuma suka sanya injinansu suka sarrafa wannan shinkafar, kuma yanzu hallau kuma al'umma su ce za a saida ma. Kenan kun gani wannan lalle wa'anda za su hin cin riba wannan abin sai mu ce al'umman Nijar. Ita ga shinkafa za a saida ta a farashi iri-iri. Akwai shinkafa wadda ake ce ma riz 33, za a saida buhunta mai kilo 25, za a saida shi jika 10.5. Akwai shinkafa wadda ake ce ma riz 32, ita ma za a saida buhunta mai nauyin kilo 25 a jika 9.5. Akwai shinkafa kwankwatsatsa wanda ake ce ma brisure, ita kuma za a saida buhunta mai nauyin kilo 25 a jika 8. Akwai wadda ake cewa kwankwatsatsa kwankwatsatsa kenan fine brisure, ita kuma za a saida ta a 300 'yan buhun nan na mai kilo 5. To hallau akwai dissai, ita ma dissa za a sai da buhun mai nauyin kilo 40, za a saida shi jika 3.5. Kenan kun gani kowa za ya samu daidai ƙarhin shi.
Ba shakka wannan fusa'a na ƙara tabbatar da cewa tsarin bunƙasa noman gandari da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya fito da shi na kan hanyarsa ta taimakawa ga cimma babban gurin da hukumomin ƙoli ƙasar nan suka sa gaba, wato samar da wadatar abinci a cikin ƙasar ta Nijar.
Idan muka koma ɓangare guda kuma, za ku ji cewa a ranar jiya ne shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wani garan bawul a cikin ministocinsa da gwamnatinsa, inda a wannan karan aka samu ƙarin ministan harkokin kuɗi, wanda a lokacin baya Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine ne yake riƙe da firaminista da kuma ministan tattalin arzikin ƙasar Nijar da kuɗaɗe. A wannan karan dai firaministan an bar shi a matsayin shi na firaminista, an naɗa sabon ministan kuɗi na cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, kamar yadda za ku ji a cikin wannan sanarwa wadda aka fitar a ranar jiya.
Le président de la République, chef de l'État, Son Excellence le général d'armée Abdourahamane Tiani, a signé ce jour lundi 26 janvier 2026 un décret portant réaménagement du gouvernement. Au terme de ce décret sont nommés: Premier ministre, M. Lamine Zeine Ali Mahaman. Ministre d'État, ministre de la Défense nationale, général d'armée Salifou Modi. Ministre d'État, ministre de l'Intérieur, de la Sécurité publique et de l'Administration du territoire, général de division Mohamed Toumba. Ministre de la Santé et de l'Hygiène publique, médecin colonel-major Garba Hakimi. Ministre des Transports et de l'Aviation civile, colonel-major Abdraman Amadou. Ministre de l'Équipement et des Infrastructures, colonel-major Salissou Mahaman Salissou. Ministre des Mines, commissaire colonel Ousmane Abarchi. Ministre de l'Environnement, de l'Hydraulique et de l'Assainissement, colonel Mezama Abdoulaye. Ministre des Affaires étrangères, de la Coopération et des Nigériens à l'extérieur, M. Bakary Yaou Sangaré. Ministre directeur de cabinet du président de la République, chef de l'État, porte-parole du gouvernement, Dr Soumana Boubacar. Ministre de la Justice et des Droits de l'Homme, garde des Sceaux, chargé des relations avec les institutions, M. Alio Daouda. Ministre de l'Économie et des Finances, M. Maman Lawali Abdou Rafa. Ministre de la Refondation et de la Promotion des Valeurs sociales, M. Ali Ben Salah Hamouda. Ministre de l'Agriculture et de l'Élevage, colonel Mahaman El Haj Ousmane. Ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation technologique, professeur Mamadou Seydou. Ministre de l'Éducation nationale, de l'Alphabétisation et de la Promotion des langues, Dr Elisabeth Chérif. Ministre de l'Enseignement et de la Formation technique et professionnelle, professeur Farmo Moumouni. Ministre du Tourisme et de l'Artisanat, Madame Guichen Kari Ageshata. Ministre du Pétrole, Monsieur Hamadou Tini. Ministre de l'Énergie, professeur Amadou Hawa. Ministre de la Fonction publique, du Travail et de l'Emploi, Madame Aïssatou Abdoulaye Tondi. Ministre de la Jeunesse, des Sports et de la Culture, Monsieur Sidi Mohamed Al-Mahmoud. Ministre de l'Urbanisme et de l'Habitat, colonel-major Abdelkadri Amadou Daouda. Ministre de la Population, de l'Action sociale et de la Solidarité nationale, professeur Sidikou Ramatou Djermakoye Seni. Ministre de la Communication et des Nouvelles Technologies de l'Information, Monsieur Aji Ali Salatou. Ministre du Commerce et de l'Industrie, Monsieur Abdoulaye Seydou. Je vous remercie.